Biyo ma wannan baya, da wani irin dabbobi ake yin layya? Dabbobin da ake yin layya da su, a abinda dalili ke tabbatarwa kuma a kan shi mafi yawan malamai suke, shine ana yin layya ne da dabbobin gida da aka sani: raƙumma da awaki da tumaki da shanu. Waɗannan samfari guda huɗu su ne ake yin layya da su. Duk abin da ba su ba, ba a yin layya da su. Wannan shi ne abin da ya tabbata Annabi alaihi salatu wassalam ya yi layya da su, ko kuma ya ba da damar a yi layya da su. Shi yasa Allah ya ce: liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimati al'an'am. Waɗannan su ne al'an'amu, waɗannan dabbobin su ne ake kira da al'an'amu. Amma duk abin da za a rawaito ma na cewa, musamman irin maganganun su Ibn Hazm, cewa duk dabbar da ake ci ana iya ailayya da ita, har ya kawo hujja da maganar Bilal cewa ba Bilal yana cewa ba ruwana da abin da zan yi layya ko da ko da ɗan kaza ne. An fahimci wannan? To wannan gaskiya duk da isnadin shi sahihi ne, ya saba ma aikin da Annabi ya gudana a kai alaihi salatu wassalam da kuma kibarus sahaba. An fahimci wannan? Abin da yake biyo ma wannan baya daga cikin matsaloli wanda suka shahi